Bai yiwuwa mutumin da adda qualification, wanda ya san abin da yake yi, a ce ka zakkuwa kana ɗaukar kuɗi kana bashi. Ba shi ya kamata ba. Duk yaran da mutum ya ɗauko ya ba mukammai, babu wanda ya kai irin shi wa. Duk yara ƙanana ne wanda ana dodon mango da suwa. Duk wani ɗan iska wanda za a turowa da Shinkahi ya zo ya ci mutuncin His Excellency, to a shirye muke mu mai mashi da raddi, mu kare mutuncin shi. Saboda shi wannan ɗan iskan da an ka turo, abubuwan da agare na faɗi suna da yawa. Ni ban taɓa ganin mutum mayaudari ba jihar Zamfara wanda ya kai ga Matawalle, ministan tsaro. Dan duniya ta shaida shi dama halin shi use and dumping ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Honorable Babangida Aliyu Shinkafi, Wazirin Katuru, kuma chairman na party na APC na Shinkafi Kudu, kuma halittaccen ɗan takarar ɗan majalisa ƙarƙashin jam'iyyar APC Shinkafi da kewaye, kuma tsohon campaign coordinator na zaɓen 2023 da ya wuce na Bola Ahmed Tinubu a ƙarshen ƙungiyar BAT, kuma tsohon DG na gwamnatin da ta gabata.
Honorable Babangida Aliyu Shinkafi, ga ka kun ci ga kun kira wannan taro na manema labarai, kamar wani saƙo kuke tafi da shi ga al'ummar jihar Zamfara?
Ok, to alhamdulillahi, ina wa Allah godiya da ya ƙara mai da ni wannan kafa ta gidan talabishin domin in yi wasu maganganu wadda duk da dai ban so in dawo in ƙara maganganu a wannan kafa ba, amma ya zama dole in dawo domin wasu cin mutunci da cin zarafi da an kawa mai gidana Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, wanda aka ɗauko wasu 'yan iska tsirarru, 'yan turoyi, aka yi amfani da su daga Shinkafi, aka ɗauko su don su ci mutunci ne, su zarafi ne. To shi yasa na dawo in mai da martani a kansu, suna maganganu a kan shi na cewa mayaudari ko kuma mahasadi. So ni ban ga inda His Excellency, da girma Excellency Wambai Shinkafi ba, wani ɗabi'u ba nashi ba ne. Sanin kowa ne jihar Zamfara Wambai kai guda yake. Yana hitowa ya faɗi gaskiya, bai munafuci kuma ba a munafuci da shi ya. Idan ka ga ai mashi abu, to akwai dalilin da ya samu har zai wasu abubuwa. Idan ba a taɓe shi ba, ba zai taɓa ba. Kuma masu zakkuwa suna cin zarafin, suna cin mutunci. Da ƙarshe za mu kawo muku bayani dalla-dalla bisa irin abin da suka kiran shi, mu ma za mu zo mu azana mu, mu gaya ma duniya. Sannan kuma mutanen jihar Zamfara, abin da za mu haɗi, ina son ku yi jojan a kan shi, ku haɗi abin da a gaskiya ba. Na zo ne don in ci mutunci ba ko in ƙage ko in ƙarya ba. Bisa irin kalamun da ka fitowa gare su na cewa Wambai maci amana ne. To ni kuma na san da cewa His Excellency Wambai Dr. Sani Abdullahi Shinkafi PhD mutum ne mai amana. Kamar yadda na ce, idan ya hito abu to taɓa shi aka yi. Idan ba a taɓa shi ba zai yi magana ba. Kuma an yaudare shi, an ci amana ta, dole ne shi kuma ya hito ya yi magana. So kamar yadda suka ba, ban ma so duk maganar da take yi, wannan magana ita ta uku, ban taɓa ɗauko cin mutunci da zarafi na jagororinmu ba, ban taɓa yi ba, sai dai in faɗi abin da an kai man na cin zarafi na an kai a can Shinkafi Local Government, wanda shi chairman na party na Shinkafi Local Government yake yi man akan His Excellency, shi nake magana. Amma yanzu tun da sun taho gaɓar da ya kamata mu taɓo, duk inda kamata mu taɓo, sun taɓo mu gidan mu, to mu ma za mu taɓa. Kamar yadda suke magana cewa yaudara, to ni ban taɓa ganin mutum mayaudari ba jihar Zamfara wanda ya kai ga Matawalle, ministan tsaro. Dan duniya ta shaida shi dama halin shi use and dumping ne. Jihar Zamfara kowa ta sani kuma kowa ta shirya haka.
Kuma zan kawo dalilai na kuma da misalai na na cewa shi mayaudari ne. Abu na farko, kowa ya sani jihar Zamfara, mutum na farko wanda ya fara taimakon shi Matawalle, ministan tsaro na yanzu, His Excellency Ahmed Sani Yarima Bakura. Shi ya ɗauko shi lokacin da yana karatu, yana karantarwa Moriki ko kuma Kwatarkwashi ko Raɓa. Lokacin aka ɗauko shi ya zo ya mashi kwamishina, ya ɗaga daraja ce, duniya ta san shi. To amma daga ƙarshe cin mutunci ya biyo ba da ƙazuka da ƙage, wanda kowa ya sani. Lokacin nan da ya taho yana cewa Yarima an je an binne shanu, an je cikin ruwa an yi tsafi dangan Mamuda ya ci mulki. Ya bi shi da wannan miyagun kalamai. Kuma ya zo ma ko bayan yana gwamna, ba abin da ƙasƙancin da bai wa mai girma Yarima ba, ba abin da bai faɗi ba na cin mutunci, cin zarafi. To kun ga wannan halin shi ne. Sannan na biyu kuma, mutum na biyu da kuma wanda ya fara cin amana jihar Zamfara shine Janar Ali Gusau. Janar Ali Gusau, lokacin da an ka taho an suka takara da Ibrahim Shehu Bakauye. Ibrahim Shehu Bakauye kowa ya sani shi da jama'a, amma da ƙarshe aka nuna shi za a ba. Ali Gusau ya tsaye tukun tukun an ka ba shi takarar nan. Da ya zo bai ci ba, aka yi hukunci na iyaka na ikon Allah ya faru, ya zo ko ta bashi mulki. Da ko ta bashi mulki, an ka ɗauko ɗan Ali Gusau shi a deputy nashi. Da ƙarshe dan cin mutunci da yaudara, ba wanda ya saka ma gaba sai ɗan mai girma da Ali Gusau. Shi ya zo ya saka shi gaba, sai da ya cire shi daga mukamin shi na deputy gwamna. Kaga wannan cin amana ce. Sannan PDP ma da ta tsare shi gwamna, cewa ya yi in ya batta Allah ya yi kaza, Allah kai ya bashi mulki, Allah kai ya bashi. Da ƙarshe ya taho kuma cin amana shi, Allah ya ƙwace mulkin. Na biyu kenan. Na uku, sanin kowa ne, duniya ta shaida, mutanen jihar Zamfara sun shaida, lokacin da yana gwamna babu irin ƙazahi da cin mutunci, cin mutunci mai mutunci, haziƙin Ƙur'ani, wanda adda ilimin addini, wanda kowa sani jihar Zamfara, mai girma His Excellency Dr. Abdulaziz Yari, jagoran jam'iyyar APC, babu cin mutuncin da baka yi mai ba da ƙage na abubuwa wanda bidiyo suna yawo, suna ta yawo ma wanda yake yi. Ka ce mashi ƙaton jahili, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce mashi ɓarawan shanu, ka ce mashi ɓarawan mata, ka ce mashi ɗan hasada, ka ce mashi ɗan baƙin ciki, ka ce mashi shi ya kawo harkar bandit jihar Zamfara, ka ce mashi ɓarawan mata. So saboda haka wannan kalamai da kawa mai girma jagora suna nan kafa ta Facebook, suna ta yawo ana saka su, wanda yanzu inda a ce shi mai girma Abdulaziz Yari ba mutum bane wanda adda addini musulunci, wanda adda tsoron Allah, wanda adda zuciyar annabawa da hankuri, da wallahi ko kallon ka bai. Amma yazo ya yi maka, kuna hulɗa har kana kiran yanzu baka da wani amini wanda ya wuce shi jihar Zamfara, duk mai son ka ya so a kaga wannan soyayya ta ƙarya ce, ba ta gaskiya ba ce. Dan duk mutum da ka zo ka buɗe ma zane kasuwa ka dara ba ka ci kana so ne, soyayya ƙarya ce ta minahici. Sanin kowa ne ya sani jihar Zamfara ka yi wannan abu, ka ci mutunci Allah da yare, kowa ya sani. Sannan kuma yanzu na uku da ake magana cewa His Excellency Wamban Shinkafi wai shi ma ya ci mutuncin Abdulaziz Yari, kaza kaza kaza. Ai duk matsalar an ka samu da shi Abdulaziz Yari a kan ka ne Wamban Shinkafi ya samu matsalar shiya, kuma a kan ka sun ka ƙara shirya sun ka zama da yanzu. Sannan kuma irin kamar cin mutuncin da aka cewa Wambai ya yawa Abdulaziz Yari, to in na ƙalubalanci cewa nan kafat na abin nan, duk wanda adda wani bidiyo ko wani wuri inda Wambai to ci mutuncin His Excellency mai girma jagora Abdulaziz Yari Marafan Sokoto, ya kawo shi. Babu inda Wambai ya zo ya yi bidiyo ya zazzage shi, ya ce mai jahili ko ɓarawan mata Ko kuma da rake da barayi ko shi kawo bandit Zamfara, babu shi. Amma kai ko duniya ta sani, kowa ya sani, ka hito ka gaya ma duniya cewa ka ɓata shi, ka mai kaca kaca, ka mai kalamai mara kyau. So yanzu tsakanin shi da tala, tunda an ka zo an ka sulhu, an ka shirya, Wamban Shinkafi tare yake da Abdulaziz Yari, ba su da matsala kuma sun haɗa kansu. Ba ku isa ku zo ku kawo su abubuwa na suka ba tsakaninsu, tunda har kun san da cewa Wambai ba wani abu, ko wani abu ya faru tsakanin shi, shi Matawalle shi asala shi yayi kuma ya zo ɓata shi ya yi kata kata. To saboda haka ya kamata mutane su yi hukunci akan wani abu, su gano cewa shi wanda suka tahowa suna faɗa a kai ne, suna ɓacin Wambai cewa wai ɗan hasara ko kuma menene. To shi kun yi abubuwan da ya yi yawa wanda sun ka taimake shi, shi me za a kira ne? Mutumin ƙwarai za a kira ne ko me za a ce mashi? Saboda haka duk wani wanda zai zo wannan kafa ya ce ci mutuncin mai girma Wambai His Excellency, mu shirye muke da mu zo mu mai mashi da martani, don muna da abin haɗi. Duk abin da za mu haɗi muna da hujja da za mu iya kare shi a kan shi. Sannan kuma wancan shi ɗan da aka ɗauko da Shinkahi, ɗan kwangila, ɗan turuwe, wanda an ka ɗauko Shinkahi don ya zo ya ci mutuncin His Excellency Wamban Shinkafi. Ban ga laihinka ba, saboda dama halayenka ne, ɗan turuwe ne. Dama ko da Matawalle ba ku muƙami, irin ku ne aka ba muƙamai waɗanda ba san abin da suke ba, 'yan turuwe. To idan ka zo ka yi turuwe gidan talabijin ka zazzage His Excellency Wamban Shinkafi, ba za mu ga laihinka ba, saboda dama haka kake. Sannan kuma Wamban Shinkahi tare yake da zuri'ar Ali Beseji ne, zane lahiya lau, suna mu'amalar su. Idan abu ya tashi na murna ko na jaje, yana zuwa masu, bai da matsala da suwa, tare suke sosai. Sannan Mamudu Aliyu Shinkahi bai da matsala da Mamudu Aliyu Shinkahi, tare suke, ba su da matsala. So ka zo kana ta wasu maganganu, kana ta wani abubuwa na ƙarya, na jahilci. Don wannan jahilci ne ka zo kana faɗin abin da bai faru ba. Ni duk abin zan faɗi, abin da san ya faru shine nake bayani akan shi. Sannan kuma da ka zo kana magana cewa wai Wamban Shinkahi ya ce Matawalle yana da ko secondary certificate ko mene ne. So ai wannan ba ƙarya ba ce, kowa ya riga sani. Takarda a gare shi takarda ce wadda za a cewa ba ta da wani abin nan ne, saboda takarda ce ta koyowa harkar makanikai, kuma ba ma secondary certificate ba ce. To za ka taho kana son ka ci mutunci wanda adda HND lokacin da yana koyowa, da yana koyowa makarantar koya masu kanikanci ko me, tun abin da wanda takardar ka yi. Haka zo kana son ka ci mutuncin, kana kiran wai magana. To Wambai yayi kacce Wambai wai bai taɓa aikin gwamnati, ƙarya kake yi. Cikin shiyar ku ka je ka tambayi Sani Ibrahim na Rabi, ka tambayi Yusuf Silami, ka tambayi wannan Altune, sannan ka tambayi Yahaya Labbu. Duk sun yi aiki ma'aikatar gona tare da shi ya. Sannan ya yi aiki tare da marigayi Isa Gauta da kuma Aliyu Gauta, duk sun yi aiki ma'aikata guda. To sannan zaka tawa kana magana cewa wai Wambai bai da abin yi, sai magana sai abin ganin sai ya biyo Wambai, ƙarya kake yi. Wambai yana da abin yi, don ko da mahaifin shi ya rasu, gidan man da Shinkafi Local Government shi ya saye shi, kuma yana amfani da shi, yana gudanar da harkar mai. Amma kai wanda bai Shinkafi ma shi mai, in ban da ma kaddara Allah ma da ta taho Matawalle to hawan mulki ma, kai yanzu kana kawo kanka cikin sahun cewa mutanen kirki ne Shinkafi Local Government, haka kana kiran kanka wai da wani abu. So ina kira ga mutanen Shinkafi, wannan abubuwa da ake amfani da mutanen Shinkafi suna zakkuwa suna cin mutuncin mai mutunci His Excellency Wamban Shinkafi, wannan ba shine ya kamata gare mu ba. Dan bai yiwuwa ɗan garin ku wanda ahiyan garin ku, ko ba komai dai sai kai ka ƙaru shi ko ɗan uwanka ya ƙaru, amma ku zo kuna cin mutuncin shi, bai kamata ba. Sannan kuma kai Abba Atiku, zan ƙara dawo gare ka.
Lokacin da zaɓe ya gudana kana ina? Ai ɓoyewa ka yi, ruwa kasuwa ka yi. Saboda yaran shiyar ku da baka taimake su, baka taimaki gidanku ba, suka ce in ka zo ruwan zaɓe za su yi ma kuwa, su yi ma a ture kasa zuwa kai ruwan zaɓen. To ta gudunmawa ka ba da lokacin zaɓen Matawalle? Wace gudunmawa ka ba da? Baka ba da gudunmawa ba. An yi lokacin za a ba da kuɗi lokacin gamman a kaman bidiyon da wanda ka zo wurin da kai an kai abubuwan, ko kuma INEC, duk ina buƙata a kawo min inda ka ba ta gudunmawa ta zaɓen da gudanar na Matawalle. Babu wata gudunmawa da ka ba da. Ainihin ma ko gidanku baka taimaka ba, balle haka taimaki al'umma gari. Har kai zaka zakkuwa ka ce zaka ci mutuncin His Excellency. Ba irin kai kamata ya zo wannan magana ba, dan saboda kana da abun haɗi wanda za a gaya maka. To da ƙarshe ina son in ƙara magana cewa duk wani ɗan iska wanda za a turowa da Shinkahi ya zo ya ci mutuncin His Excellency, to a shirye muke mu mayar mashi da raddi, mu kare mutuncin shi. Saboda shi wannan ɗan iskan da an ka turo, abubuwan da agare na haɗi suna da yawa. Nan bohol da gidansu ta lalace, an ka haɗa kuɗi na anguwa an ka bashi don ya cika gyara. Da ƙarshe bai gyara ba, ya canye kuɗin kuma ya gyara rijiyar. Ni na lokacin ina chairman na wani foundation na Salisu na Ƙaya. Yan shi ni suka isko suka nemi alfarma gare ni in taho in taimaka da Allah a musu buga buga. Ni na zo nan shi tasu, ni na sa an kai buga buga, kuma mun ku zo mun ka buɗe ta. To haka yana mukamin sakatare wanda za ka zo ka taimaka ma al'umma, a ce shi ku gidan ka kai taimakon su, haka kai za ka tuwa kana magana akan wani, kana wani ɓatanci na banza. Sannan kuma ai lokacin da Matawalle na gwamna, lokacin da za a yi kantomomi, lokacin kuma kantoma na Shinkafi Local Government, Galadima, Sani Galadima, lokacin yana jam'iyyar APC, ya yi wanka ya dawo jam'iyyar PDP. Da ya dawo PDP, haka rugo ka taho ka isko His Excellency ka ce kana son a ba kantoma. Sai Wamba ya ce a'a, tun daga mataimakin chairman ya baro, bai yiwuwa a ce a ɗauka a baka, ka bari a bashi, saboda kai ba za ka iya riƙa wannan wurin ba. Aka zo na biyu kuma, bayan ya gama an cire su, za a ƙara su kantomomi. Ka taso da gudu ka taho ka isko Wambai ka ce da Allah da Annabi kana son a baka kantoma. Wambai ya ce ma a'a, wannan gaba ce yanzu aka kawo da matsaloli sun yawa, dole ne a samu wanda da ilimi wanda zai iya riƙe abun nan. An ka taho lokacin an ka jawo Abdulrahman Bala an ka bashi. Ya nuna ma cewa kai ba za ka iya ba, nan baka da ilimi za ka riƙe shi, ka yi hankuri ka tsaya ku je ka sakatare. Da ƙarshe ka zo ka kama zage-zage, ka kama abubuwa, ka je kana ɓacin Abdulrahman Bala, kana ɓacin Ɗan Rufa'i, kana ɓacin Zanna, kana ɓacin Bama, ba wanda baka ɓata ba. Amma yanzu wai ka zo su ne zaka tahowa, wai su ne zaka zo kana raɓa, kana nuna musu kana son su. To ai duk kallon ka suke yi. Kuma jam'iyyar APC ma na fatin na APC lokacin da mutum na mulki, ni kai ba abin da kai a matsayin ka na sakatare, babu wata gudunmawa da ka ba da, sai harkar banza kawai da shaye-shaye. To haka kai zaka taho ka ce wai ka ci mutunci mai mutunci, ka ci mutuncin His Excellency. Ba za mu lamunce ka da wannan ba. Duk sadda ka ƙara zakkuwa ka ce za ka taɓa darajar His Excellency, mu za mu ci mutuncinka. Nan daidai muke da kowa. Duk wanda ya taɓa Wamban Shinkafi ma za mu zo ko da bakin abin da ya mu yi aikata mashi. So ina kira da mutane da za su kalli wannan magana tamu, ku yi hukunci akan wannan abu da ya faru, kuma da bayanin na yi, ban zo na yi wani abubuwa na cin mutunci ko cin ba, a'a, na faɗi abin da a zahiri babu ƙarya ciki.
Honorable Babangida Aliyu, kafin kai sallama da masu saurari, akwai tambayoyi guda biyu da muke so ka amsa a cikin wannan dogon jawabi da kai, wanda yake kayi magana akan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. A kwana-kwanan nan a ɓangaren ku na Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, kun ainihin taso shi ainihin ƙaramin minista gaba akan waɗansu abubuwa da kuke ganin yana yi ba daidai ba. Mutane kuma suna cewa a lokacin da kuke tare da shi ba a ji kuna kawo waɗansu abubuwa ba na aibin shi, Sai yanzu ne da tsama ta shiga tsakaninku. Me ya kawo haka?
So, ai wannan abubuwa da ke faruwa tsakanin shi minista tsaro Matawalle da shi His Excellency Wambai Shinkafi, taron su kowa sai taron amana ce, kuma duk abin da ya taso Wambai na gaya mashi gaskiya, bai munafuci, zai zo faɗa mu duniya ga abin da ya kamata a yi, kowa riga san shi.
Ko lokacin da ana tare?
Ko lokacin a tare. Akwai lokacin da ya kira ma ya ce akwai matsala a yi gyara, a yi zo a yi gyara, mutane sun kusanta, a hito a yi gyara. Babu wanda ya hito gaya ma mutum wannan magana in ba da sanin Allah ya Gundun Shinkafi ba. Shi ɗaya hito ya faɗi gaskiya. To tana yiwuwa yanzu wannan matsala aka samu ta tsakanin su, akwai wani abu da ya mashi. Duk da mutane na cewa wai ya mami ya mami, a'a. So yau ba wai kana tare mutum ba ka dinga ɗauka kana bashi ba, a'a, kai mashi hanyar shi ma da zai samu. So in mutane sun ga tsaya suka yi nazari sai su meye ainihin abin da ya haɗa su da shi. Akwai abun da shi mutum yawa Wambai wanda har ya tsane shi. Akwai wani abu wanda ya mashi wanda mutane ya kamata su yi bincike me ya faru tun da an san su tare, yanzu me ya kawo matsala. Bai yiwuwa mutumin da adda qualification wanda ya san abin da yake yi a ce ka zakkuwa kana ɗaukar kuɗi kana bashi. Ba shi ya kamata ba. Duk yaran da mutum ya ɗauko ya ba mukammai babu wanda ya kai irin shi ba. Duk yara ƙanana ne wanda ana dodon mango da suwa. Dan mi adana ka ɗauko mutum ka bashi mukami ka aishi ofis komi kai kai. Tunda kaga lokacin mulki ne, kaga Wambai, kaga deputy gwamna Malam Wakala, kaga kuma minista Bashir Yuguda, kaga akwai DIG Mamman Tsafe, akwai duka su sun lokacin da Matawalle na mulki sun zo sun ba da gudunmuwa, amma cikansu babu wanda bai ci amana su daga cikinsu ba. Babu wanda kaga ya ɗauko ya bashi mukami ko ya hanya an bashi mukami tun da yana da damar da za musu, amma ya ɗauko yara ne ƙananan yara waɗanda ba su kai capacity ba, su ya zo yasa an ka ba mukamai dan mi dan a yi bango da su, abin da aka samu sai abin da ya ga dama ya musu. So kaga tana iya duk wannan abubuwa ya kamata mutane su su gani cewa yana ɗaya daga cikin da ko da Wambai ma yanzu ya zo yana abin ɗin shi, to akwai abin da ya mishi. Dan bai yiwu a ce mutane suna zan lahiya daga baya kuma wani abu. Akwai wani abu kuma ya kamata mutane su yi bincike su gano meye ne. A in ba rami mi ka rami.